Kuma daga cikin ibadu da ake yi, zikirai, karatun Alkur'ani, musamman cikin daren Ashuran nan. Sannan kuma ga nafila da aka riko ta daga ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wannan nafila da ake yin ta raka'a huɗu, idan mutum tashi zai iya jam'i da iyalansa, zai iya yi shi kaɗai. Ana yin nafila raka'a huɗu a ranar da kai azumin tara ka sha ruwa a wannan dare, kaka bari asuba ta yi. Ana raka'a huɗu, kowace raka'a ɗaya za a karanta Fatiha, Kul huwallahu 51, raka'a huɗu, a yi sallama kuma a yi salati ga Annabi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda diye wannan, Allah zai gafarta masa zunubansa na shekara 50. Nawawi ya ce a kowace raka'a ɗaya ne bawa yake samun gafarar zunubai na shekara 50, da ɗaukaka daraja ta shekara 50, da kawar da matsaloli da bala'o'i na sharrori na shekara 50. Saboda haka 'yan uwa, kada mu sakaci, mu himma, mu tsaya tsayin daka mu yi. Mun ji Allah ya ba mu dacewa.